بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 14 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1434, daidai da 19 ga watan Oktoba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 81 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, kamar yadda nake faɗi kullum, Ibn Taimiyya ya rubuta wannan littafi ne don ya zama amsa ga wata tambaya da aka rubuto mishi daga garin Hama ta ƙasar Suriya. Ana tambaye shi cewa, ala gafarta malam, ina ma'ana ayoyi da hadisai waɗanda ke magana dangane da siffofin Allah Maɗaukakin sarki? Menene malaman sahabbai da tabi'ai suka faɗi dangane da ire-iren waɗannan ayoyi da hadisai? Har zuwa zamanin da shi Ibnu Taimiyya yake rayuwa, ya yi ta ƙoƙarin ɗauko fassarori na malamai da kuma irin bayanai da malamai suka yi dangane da haɗarin mutum ya saba wa fassarar da aka samo daga malaman farko dangane da fassara irin waɗannan ayoyi. Idan ba ku manta ba, mun ji wani bayani mai ƙayatarwa wanda malam ya ce, haƙiƙa dukkanin wata fassara da za a yi wa maganan malaman farko, idan dai ta saba daga abin da aka saba ji daga gare su, to sai dai a ɗauki ɗayan abu biyu. Ko dai na farko a ce wannan fassara an yi musu zarɓaɓi ne, an ari bakinsu, an ci musu albasa. Ko kuma ya zama wanda ya irin wannan fassara a madadin malaman farko, to ya haɗu da wani bagidaje ne wanda yake baya fahimtar maganganunsu, shi yasa sai ya kai shi zuwa ga ya koma zuwa ga waccan fassara. Amma dai abin da ya fi ƙarara shine malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai ba sa yin wata fassara game da ayoyi waɗanda suka saba ma abin da ake ganin ayoyin na ɗauke da shi. Misali, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu saman al'arshi. To babu wani malami da ya wata fassara a ƙarƙashin wannan aya ya ce wannan aya tana nuna Allah ba a sama ike ba. Babu. Ina fata an fahimta. Domin abin da aya take hukuntawa, Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi. Ita kuma al'arshi an san cewa ita ce halitta mafi nisa, mafi ƙololuwa a sama daga bayin Allah. To sai kuma aka ce Allah na sama da ita, kenan Allah yana sama da dukkan halittun shi. To yanzu abin da aya take hukuntawa, duk wata halitta ƙasa take da Allah. To ba a taɓa samun wani malami da ya dubi wannan aya ko makamantanta sai ce to wannan aya tana hukunta cewa akwai wasu halittu da ke sama da Allah ba. Ba a taɓa samu ba. Ina fata an fahimta. Don haka abin da kake ganin ayoyi na hukuntawa da abin da kake ganin hadisai na hukuntawa, to idan malaman farko suka zo sai dai su ƙara fito da fassara ƙarara, amma ba su kawar da aya daga yadda ake ganin zahirinta zuwa ga ta bauɗe ta ɗauki wani abu ba. Cewa da Allah ya yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah sama da hannunsu yake. Duk wani malami daga cikin malaman farko in ya zo irin wannan fassara zai yi. Babu wani malami da zai zo ya ce abin da wannan aya take nufi Allah ba shi da hannu. Babu wani malami da aya za ta zo ya bauɗar da ita daga abin da zahirinta ya hukunta zuwa ga wani abu wanda ba shi ne zahirinta ya hukunta ba. To bayan da Ibnu Taimiyya ya kawo wannan maganar, sai zai karkare mana waɗannan maganganun da cewa wallahu ya'lamu, Allah yana sane, Anni ba'da al-bahth tam, ni ɗin nan bayan cikakken bincike, wa mutala'ati ma amkana min kalami salaf, da kuma dubo maganganun da za su yi wurin iya binciko su, in dubo su daga cikin malaman magabata, ma ra'aitu kalama ahadin minhum yadullu, ban taɓa ganin maganar wani daga cikin malaman farko wadda take nuni, la nassan, ko a nassance take nuni, wala zahiran, ko a zahirance, wala bil qara'in, ko kuma tana nuni ta hanyar wasu dalilai, ala nafi sifatil khabariya, wadda take kora siffofin da ke ba da labarin Allah Maɗaukakin Sarki, fi nafsil amr, game da al'amarin da ita ayar ta zo take magana. Misali, duk ayar da ta ce Allah yana sama, da duk ayar da ta ce Allah yana da hannu, da ayar da ta ce Allah zai zo, da ayar da ta ce Allah yana da ƙafa, da ayoyin da ke da hadisan da ke cewa Allah yana da ƙafa, da hadisan da ke cewa Allah yana da yatsu, waɗannan hadisan, abin da Ibnu Taimiyya yake cewa da ire-iren waɗannan ayoyin, to bai taɓa ganin wata magana daga cikin maganganun malaman farko wadda take nuni akan kore waɗannan ma'anonin daga abin da suke magana ba. Misali, hadisin Muslim da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana fassara aya halim tala'ati wa taqulu hal min mazid. Allah zai ce wuta, ko kin cika? Ita kuma tana cewa ko akwai ƙari? Wannan ayar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo fassara ta, kamar yadda muka ji a baya, ya ce Allah ba zai gushe yana zuba mata ƙarin ba, tana cewa halmin mazid, ko akwai ƙari, halmin mazid, sai ya ɗauki diddigen ƙafa shi ya ɗora mata, sai ta ce qattun qat, na cika, na cika, na cika. To yanzu wannan ayar ta nuna mana, wannan hadisin ya nuna mana Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙafa, a ƙafar akwai diddige. To yanzu wannan Ibnu Taimiyya yana ce maka, to bayan iyakacin bincike da ya cikakken bincike na maganganun malaman farko, to bai taɓa ganin wata magana wadda su malaman farkon suka yi dangane da kore ire-iren waɗannan ma'anonin da suka zo a cikin waɗannan ayoyi na su ƙarara, ko kuma suka fake da wasu dalilai su canza cewa ba ƙafa ake nufi ba, iko ake nufi, Allah zai ɗora mata ikon shi. Su irin wannan ba. Allah ya sa kun fahimta. To ina son ku tuno magana da na fara faɗa muku a karatun da ya gabata cewa to yanzu ku dubi waye ke wannan magana, Ibnu Taimiyya, shekaru 600 da wani abu da suka wuce, yana cewa bayan cikakken bincike. Ashe Ibnu Taimiyya ma bincike yake. To me yasa malamanmu yanzu ba sa bincike? Me yasa malamanmu yanzu suke aibanta mu saboda bincike da muke? Me yasa malamai suke ganin baikenmu yanzu saboda tara waɗannan kayan bincike da muke yi? Sai su ce wai riya ce wannan, wannan riya ce. To amma malami ya gina shaguna, ya sai motocin haya da keken napep ya bayar a nemi shi haya, wannan kuma ibada ce? Wanne ne ya fi kama da kayan malami, da waɗannan littattafai da shaguna da keken napep da gidajen haya? Wanne ya fi kama da kayan malami? Littattafai. Me ya haɗa malami da keken napep? Me ya haɗa malami da gidajen haya? Me ya haɗa malami da shaguna? Sai ka ce kasuwanci, alma'isha, rayuwa. To shin rayuwa ita tafi siffantuwa da malami ko kuwa karatu? Ko baka ganin ko yara in suna tashe, duk inda aka zo tashe, in dai ya shafi malami, to in dai yara ne musamman irin na da, ba irin yanzu ba waɗanda ma ba su san waye malami ba, kawai sun tashi suna ganin wasu ustazai ne suna yawo da magogi a hannu. Amma duk yaran da waɗanda suka rayu da malamai, malamai za ka gan ana maganan malami ko tashe ne, za ga an yi shi da gafaka shi ta ƙur'ani, wato duk inda yake yana tare da littafin karatu. Ko kun fahimta jama'a? To idan malami irin Ibnu Taimiyya, wanda yake imami ne a ilimi, Mujtahidi ne a cikin malamai, amma yana cewa ba'adal bahthi tam, bayan cikakken bincike. Suwaye mu mace ba za mu bincike ba? Kuma yanzu wannan matsala ce ta taso, Ibnu Taimiyya ya koma ya bincike a kanta. Suwaye mu za mu ce matsala za ta taso mun wadatu da ilimin da muke da shi, ba sai mun koma mun sabunta bincike ba? Na lamince maka akan duk matsalar da kake gani ka gama ƙwarewa, ka yi mata kyakkyawar fahimta ko? To a sa ranar da za a yi wata tattaunawa a kanta, ka je ka yi bincike ka gani, ka sabunta bincike akan abin da ka sani. Na rantse da Allah, ɗayan abu biyu sai ya faru: ko dai a cikin wannan matsalar sai ka canza ra'ayinka gaba ɗaya, ko kuma sai ka ga ka ƙara zurfin ra'ayi, sai ka ƙara tsaurin ra'ayi, sai ka ƙara riƙe wannan ra'ayin. Amma ba zai yiwu abin da ka sani ka yi bincike a kai ka sake tasowa da iya abin da ka sani ba, sai ka ƙaru. Ina kuma abin da baka sani ba? To kuma tsakani da Allah, malami abin da ya sani shi ya fi yawa ko abin da ya jahilta shi ya fi yawa? In dai malami ne, abin da ya jahilta shi ya fi yawa. To kenan malami yana buƙatar ku kiyaye maganganun da ne ta faɗi bana a wurin tafsiri. Na ɗaya, malami yana buƙatar ya ƙware da ilimi a lokacin neman ilimi, domin idan ka zama malami baka ƙware da ilimi a lokacin neman ilimi ba, to akwai matsala. Sau da za ka yi taɓar da mutane a lokacin da aka ɗauke ka aka dasa ka a matsayin malami. Na biyu, ya ƙoƙari ya mallaki kayan aiki, kayan bincike, su ake kira littattafai. Na uku, malami ya yi ƙoƙari ya iya bincike. Na huɗu, ya tabbatar da cewa yana baiwa binciken lokaci ya yi. Idan kuka fahimci waɗannan abubuwan, to su ne kaɗai za su tabbatar wa da malami malanta shi. Amma in ba haka ba, bayan lokaci, ko dai in yana da hankali ya yi resigning, ko kuma a yi mishi ritaya ta dole. Shine na ɗaya, ka iya karatu. Na biyu, ka iya bincike. Na uku, ka mallaki kayan bincike. Na huɗu kuma, ka baiwa kanka lokaci ka rinka yin binciken. In ba haka ba, za ka yi ta shirme ne. Kenan ko da ka iya karatu, ka iya bincike, baka da kayan binciken, sanda matsala ta faru, in aka ce aje a bincike, yadda ka shiga haka za ka fito, saboda baka da kayan binciken. Ko kuma kana da kayan binciken amma baka iya ɗabbaka binciken a aikace ba, ko kuma ka iya amma ka cike lokacinka da wasu hidindimu waɗanda ba su ne suka fi muhimmanci ba. To waɗannan abubuwan guda uku na ƙarshe su ne siffofin mafi yawancin malaman Najeriya. Na farko dai, da yawancinsu ba su iya bincike ba. Matsala ta biyu, ba su da kayan bincike. Matsala ta uku, ba su da lokacin bincike. Mafi yawanci waɗannan siffofin, imma sun haɗu duka a kansu mafi yawancinsu, imma wasu daga ciki, ko kuma aƙalla ɗaya daga ciki za ka samu tattare da mafi yawancin malaman Najeriya. Idan ka saka shi a cikin littattafai, tare da gashi an sannafa su cewa waɗannan littattafai ne akan tauhidi, waɗannan akan hadisi, waɗannan akan fiqh, waɗannan akan tafsiri, kenan tun farko sai suranta ita matsalar da yake binciken akan mecece, akan fiqihu ce, kenan zai tafi ɓangaren littattafan fiqihu. To da yawanci malamanmu ba su rayu a duniya ta akademiya ba, wato duniyar malamai masu bincike, ba su rayu a wannan ba. So da haka in ka ɗauke shi ka saka shi, ga littattafan an sannafa su, an bambance fanni-fanni, amma in ya zo sai ka ga yana ta duru-duru, yana neman littafin fikihu ko kuma matsalar fikihu a inda littattafan lugha suke.
Ka duba irin tazarar da ke tsakanin fiƙihu da lugha. To kaga a nan yanzu bai iya binciken ba kenan. Kuma inda za ka gane haka, idan ka samu wani littafi kamar Subulus Salam ka ɗauka ka bashi a ƙarƙashin wata matsala da ake tattaunawa, ko in har ya iya karantawa, to sai ka gan ya karanta ya fito da shirme, sai kasa gane ga magana a Subulus Salam San'ani ya kawo ta cewa wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sai San'ani ya dawo yana munakashar dalilan, yana bayyana raunin dalilan da rashin dacewarsu da kuma ainihin kaza kaza kaza. Daga ƙarshe sai ta haƙiƙi. In ka ce mishi to gashi, to in ya gani sai ce, a to ai magana da na faɗa ma ga ta nan. Sai ya ce, a amma ai kaga da ya kawo ta ya nuna bata inganta ba, shine aka kawo. Sai ce, to shi na ruwan shi da cewa bata inganta ba, ba ga ta a rubuce ba. Kaga shi yake tabbatar maka bai sanya ake bincike ba. To shi yasa da tun ana koya wa 'yan digiri qawaid al-bahth, wato research methodology, har aka da ana koya wa 'yan diploma da 'yan NCE. Wallahi in so samu ne yanzu ni zan so a ce di yaran da suka kai SS3 a koya musu ainihin research methodology. Kun san me yasa? Da yawancin 'yan Najeriya daga karatun sakandare suke barin karatu. Kuma in ya bar karatu ɗin nan, musamman dan haya Islam, in ya koma ƙauyensu ya koma ne a matsayin wa? Malami. Sai a ce ya je Zaria ya yi karatu, a Kwantagora fa ya karatu, kwalejin addinin Musulunci da Sardauna ya kafa. Ya je ta haifar da fitina, bai taba jin labarin bincike ba ma. To kun ga akwai haɗari a nan. Idan kuma ka samu malamin da ya iya binciken, shi kuma sai ka samu ko dai ba shi da ko yana da ƙarancin kayan aikin binciken, ko kuma ma bai ba su inaya ba. Sai ka je ka samu littafan duk sun yi ƙura, ya watsar da su. Shi ba ta littafan yake ba kawai, kullum dai a share mishi motar shi, a tabbatar cewa tana sheƙi, a sanya mata irin ɗan abin nan a gaba irin wanda gwamna yake abin nan. Shi saboda ba ƙauye ne, so yake wai kullum ya shiga irin motar gwamna. Ko kun fahimta jama'a? Ƙauyanci ne malami jama'a ya zo yana son shiga irin ta 'yan siyasa, ƙauyanci ne, bai san matsayin shi ba ne, ƙasƙanci ne. Duk inda injiniya kaga yana ganganci yana sa rigar likita ko mahaukaci ne, ba injiniya ba ne. Duk inda kuma kaga likita yana sanya rigar kanikawa da injiniyoyi, mahaukaci ne, shi ma bai san abin da yake ba. To me haɗa malami? Wai malami ne yana so dole irin yadda ake wa gwamna, wai tun da dai wannan ita ce gaya ta girmamawa, wai shi ma malami haka yake so. Ya lalace, ya fita daga layi. Saboda haka garin kullum za a je gyaran mota, za a je sai an yi mishi washe-washe, sai an yi mishi kwaskwarima, sai an yi kaza. Don haka duk littattafan da yake da su na binciken duk sun watse, duk sun wargaje, duk sun yi ƙura, kowa kama gaban shi, gara ta ɗiba abin da za ta ɗiba. Ko kun fahimta? Ko kuma ka same shi gashi ya iya binciken, yana da kayan aikin binciken, amma ya cika wa kanshi wasu ayyuka na siyasar musulunci ko kuma wasu rigingimu na yau da gobe waɗanda gaba ɗaya ya sa iya binciken da ya watse. Da haka in ya zo yana karatu, za ka ji gaskiyar lamari ta ce, a wane ne wanda ya jami'ar Islamiyya ta Madina fa? Eh, Madina ya yi fa. Amma sai ga ana mamaki, amma ba a ganin ko Kano a jikin shi balle Madina. To kaga ina al'amari shine ya je ya shiga cikin wani yuyuyu. Shi kuma karatu kamar tsuntsu ne. Tsuntsu yana wanzuwa a wuri ne idan babu wani abu wanda ke ɗaga mishi ƙura. Na haka in kaga karatun da kai ya zauna a kanka ko, to baka shigo da wasu foreign agendas ba ne. Kana malami mai bincike, sai ka je ka dirmusa kanka a cikin harkar kasuwanci, ka narke a ciki. Ƙarya ne ka dawo ka zo ka zauna a jika da karatu irin na shekaran jiya. Ya tashi. Domin karatu yana tafiya ne tare da insijamin tunaninka. To yanzu tunaninka kai kawai akan rigingimun kuɗi ne, kana bin wane bashi, wane yana bin ka, za a kawo balance, yara ba su gama haɗo balance ba, yau kaza.
Babu magana karatu. To amma kaga hakikanin al'amari, malaman ƙasan nan tamu sun san waɗannan maganganun da nake faɗi, amma jahilai ba su sani ba. Malamai da suka sani sai su yi ta yaudaran abin nan. Shi in ka zaunar da shi, tsakaninka da Allah malam, wannan matsalar da kai ka zo za ka shiga cikinta, kai yanzu tsakaninka da Allah kwananka nawa baka bincike na ilimi? Ce a shi rabon shi da bincike ya kai shekara 5 ba. To wannan matsalar yanzu yanzu ne ta taso ake bincike a kanta, ya za ka sa mana baki a kai? Yanzu wannan satin da muke ciki, wace matsala ce malaman duniya suka taso gaba suke tattaunawa? In ka je ka samu malaman ƙasar, ba san me ake ciki ba a wannan makon. Wace matsala ce malaman fiƙihu na duniyar musulunci suke tattaunawa akai, ake ja wannan ya ja wannan ya riƙe wannan ya, wace matsala ce? Sani ba. To in ka zo kai garam ka je ka ji labarinta, in ka zo ka faɗa, sai tunanin yana da wani ilimi sabiki. A'a, wancan abubuwan da ka sani an wuce da labarinsu, wani abu ya shigo ciki wanda yanzu ake rikici a kai. Bai sani ba, madadin ya ce bai sani ba, zauna lafiya, sai nemi amsa maka da abin da ya sani na da. Kuma su ma malaman sun wuce wannan, yanzu wani sabon bincike ne suke yi. To duk abin da ya kai ni ga waɗannan dogayen bayanan, jama'a, shine ni na ga malami irin Ibnu Taimiyya, wanda da karatun shi da rubutun shi ana siffanta shi da cewa Allah ya mishi baiwa, kai ka ce aljani ne shi. Idan ya tasa wannan littafin zai karance shi, ya fara da hantsi, kafin magariba ya gama karatun shi kaf. Idan ya tasa wannan littafi zai rubuta shi, bayan sallah azahar zuwa la'asar ya gama rubuta shi. Sai ya zama amma wannan mutumin ashe bincike yake yi. To gaskiya saboda Allah jama'a, kar ku yaudari kanku, kar ka sake ka taɓa naɗa kanka malami, duk abin da ya taso ka nuna ka sani. A'a, ka ce a baka lokaci ka ɗan yi muraji'ar wasu abubuwan da ka sani, ka sake komawa kai nazarin wasu abubuwa. Sannan kullum kunnanka da idanka ya rinka sauraren ɗalibai da malaman ilimi, waɗanda sababbin littattafai ne suka shigo cikin bookshop. Haka za ka ji kullum muna buga musu waya: maza nazala maktabat, mal jadid fil maktabat, ayyu jadidin min tahqiqati fadilatikum, hal min jadidin min tahqiqati wa mu'allafati al-ajillati ulama. Haka za ka rinka cigiya tsakanin malamai da ɗaliban ilimi. Wani sabon littafi ne ka gani? Wane kaza ne ka gani? Wace ƙa'ima ce? A aika wa wani da Allah shiga cikin bookshop kaza, da Ibnul Jauzi ko Shankiti da ke Jidda ko kaza da ke kaza, da Allah ka ce su aiko mani da sabuwar ƙa'ima su cikin email ɗina, ga sababbin littafan da suka fito. Sai kai ticking haka, ka siya, a aiko maka, ka zauna ka karanta. So da haka da haka za ka ga cewa to yaushe kake da lokacin da za ka shiga bikin motoci? Yaushe kake da lokacin da za ka shiga bikin riguna? Yaushe kake da lokacin da 'yan siyasa za su zo su zauna a falonka kawai ana tunanin a yi sharholiya? In har kana da abokan hira, in har kana da su, wallahi su ne ɗaliban ilimi, su ma ba za ka yarda su shagaltar da kai ba, domin daidai lokacin da su suke tsotsanka, kai kuma kana buƙatar kai ma ka tsotso, to ba za ka yarda ku shagaltu ba. So da haka jama'a, kowa ya dawo cikin taitayin shi. In ba haka ba, al'amarin ƙasarmu ba zai taɓa ci gaba ba. Haka za mu zauna a ilimin addini mu ne a baya, a ilimin zamani mu ne a baya, a kimiyya da fasaha mu ne a baya, saboda sai dai theories. Menene ya haɓaka ƙasashe irin ƙasashen America? Shine ba da muhimmanci game da tabbaka abin da ike an binciko shi. To kaga an binciko kuma sai a ce to a tabbaka shi, a aikata shi, a gani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To mu dawo kan karatun da muke yi, wanda Ibnu Taimiyya bayan ya gama kora cewa shi bai taɓa ganin wani magana cikin maganganun malamai da ke nuna kore siffofin Allah alkhabariya ba, wato siffofin da ke cewa Allah na da hannu, Allah na da ido, Allah zai zo a ranar alkiyama, bai taɓa ganin wata magana wadda ta kora wannan ba. Ya ce balil ladhi ra'aituhu, hasali ma ni maganar da na gani daga malaman farko, anna kathiran min kalamihim yadullu, da yawa daga cikin maganganun malaman farko, wato sahabbai da tabi'ai, maganganunsu na nuni imma nassan, ko dai kaga ƙarara ya fito ya yi magana, wa imma zahiran, ko kuma zahirin magana abin da take hukunta kenan, ala taqrir jinsi hadhihi sifat. Abin da ni dai na gani daga mafi yawancin malaman nan shine ko dai ƙarara ko a zahirance za ka ga maganganunsu na tabbatar da jinsin waɗannan siffofin. Ka ji magana ta malamai ko? Ka ji magana ta malamai ko? Sai ya ce jinsin waɗannan siffofin. Idan ka ce ka yadda Allah na da hannu, to ka tabbatar wa da Allah siffa hannu ko? To sai a ce to ka tabbatar da Allah a sama yake kenan, ka tabbatar da Allah zai zo kenan. In aka ce a baka faɗa haka ba, sai a ce a ai ka tabbatar da jinsin. Me jinsin? Shine sifatul khabariya. Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, Allah zai zo a ranar alkiyama. To in ka tabbatar da ɗaya, sai a ce ya tabbatar da jinsin. Kun ga a nan kuma wannan, kun san me Ibnu Taymiyya yake koya maka? Kar ka yi zarbabi dan kana son ka yi hujja da maganar mai Subulus Salam ko? Kada ya zama mai Subulus Salam bai faɗi magana ba, ga iya abin da ya faɗi, kai kuma ka je ka ƙara mishi, saboda ka rena hankalin mutane. Kun san ina mai baƙin cikin in faɗi cewa a cikin malaman da muke cewa na ahalis sunna ne, ba a Najeriya ba, a duniya, akwai waɗanda muƙabala ta haɗa su da 'yan ɗariƙa ko muƙabala ta haɗa su da 'yan Shi'a, saboda sun rena bincikensu, sun rena hankalinsu da nazarinsu, sai faɗi wata magana. In ya faɗi wata magana wadda akwai ta a cikin littafi kaza, to sai ya ƙara da wata wadda dama shi ita yake so ya hujja da ita, saboda ya san shi wancan ba zai bincika ba. Wato ya rena hankalinka. Bari muku kyakkyawan misali na renin hankali, jama'a. Yanzu yaro in ka gan shi da masara, sai ka kira shi ka ce, "Ina ne garinku?" Sai ce Sakwato. Sai ka kwantala masara, ka kwantale har zuwa ƙarshe, sai ka ce, "To kaga na yi maka hanyar Sakwato." Sai ka afa a bakinka ka cinye. A Sakwata ina ne kuma garinku? Sai ce Illela. Sai ka ce, "To bari ka gani, yanzu an zo Sakwata nan." To sai kuma ka yo mishi hanyar Illela, ka sake dawowa haka, sai ta murna. To wannan shine asalin rena hankali fa. Duk wanda ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a? To wannan shine renin hankali. To malami ya rena ilimin ka, ya rena bincikenka, sai ya ce maka ai a cikin ƙawa'idi, mai ƙawa'idi ya ce ane wa tattasai zakka, saboda yana da yaƙinin ba za ka iya zuwa ka duba ƙawa'idi ba, don ya san sakare ne kai. Amma in ba sakare ne kai ba, ai a ƙawa'idi gaba ɗaya babu sallah ma ba a gama magana ta ba, balle a shiga maganar zakka. Ba maganar zakka gaba ɗaya, balle wani abu tattasai, wanda malaman ma da suka yi magana akan zakkar shi sai da aka yi ta rudani da su. To kaga, amma ya rena hankalinka ne. Abinda Ibnu Taimiyya yake so ya ce a nan, madadin ya ce hasali ni abin da na gani malaman nan suna tabbatar da dukkanin siffofin, sai ce a'a, abin da na gani suna tabbatar da jinsin waɗannan siffofin. Saboda yana faɗa maka magana da in ka je ka bincika ne ba za ka ga ƙarya ba. Abin da ya faɗa shi za ka gani. Kuma na gaya muku littafan da suke karantawa: Kitabu Shari'a ne na Ajurri, Kitabu Tauhid na Ibnu Manda, Kitabu Tauhid na Ibnu Khuzaima, Usul Itiqadi Ahli Sunna na Lalaka'i. Su ne da makamantansu ake bincikawa, Kitabu Sifat na Baihaqi da sauransu, ake ganin waɗannan maganganu na malaman salaf. To in ka koma ka je ka duba, za ka ga cewa waɗannan malamai suna tabbatar da jinsin waɗannan siffofin. To a ƙa'ida ko duk wanda ya tabbatar da jinsin abu, to shi kenan ya tabbatar da abun a fakaice gaba ɗaya. Misali, kai tun da kake ka taɓa ganin ɗan adam? Sai ce eh, to na dai taɓa ganin wata mace. To kaga duk mutumin da ya tabbatar maka da ya taɓa ganin mace, to bai ce maka ya ga dukkanin nau'i na ɗan adam ba, amma yana tabbatar maka da ya ga wani jinsi.
To ishara ce ko in dai har aka ga mace a cikin 'ya'yan Adam, to tabbas kuma za a samu namiji wataran. Ko an fahimta jama'a? To sai yake cewa balil ladhi ra'aituhu anna kathiran min kalamihim, ya ce ni dai abin da na gani haƙiƙa da yawa daga cikin maganganunsu ya dullu imma nassan wa imma zahiran, ko dai a nassance ko a zahiri maganganun nasu na nuni ala taqriri jinsi hadhihi sifat, a bisa tabbatar da jinsin waɗannan siffofi. Wala anqulu an kulli wahidin minhum ithbata kulli sifatin. Kun ji ko? Ni ban taɓa cirowa ko ba na iya cirowa daga kowane ɗaya daga cikinsu cewa ya tabbatar da kowace siffa. Ba zan iya ce maka kowane malami cikinsu ya tabbatar da kowace siffa ba, zan iya ɗauko maka wannan ba. Amma dai tabbatar da jinsin fa, to wannan wani abu ne wanda yake babu ainihin shakka a kai. Sai yake cewa balil ladhi ra'aituhu, hasali ni dai abin da na gani, annahum yuthbituna jinsaha fil jumla, na ga dai suna tabbatar da ainihin jinsin waɗannan siffofi a jimillance, a jimillance. Wa ma ra'aitu ahadan minhum nafaha, amma kuma ban taɓa ganin wani daga cikinsu ya kore ire-iren waɗannan siffofi ba. Wa inna ma yanfuna at-tashbiha, sai dai suna kore kamanta Allah da wasu siffofi na halittu, wannan kam suna yi. Wa yunkiruna alal mushabbiha, sannan suna inkari, suna faɗa ga masu siffanta Allah da halittu, alladhina yushabbihuna Allah bi khalqihi, waɗanda ke siffanta Allah ko suke kamanta Allah da halittun shi. Ma'a inkarihim ala nafi sifat, ma'a inkarihim ala man nafa as-sifat, tare da kuma suna inkari ga duk wanda ya kore wata siffa daga cikin siffofin Allah. Kaga na ɗaya suna inkari ga masu kamanta Allah da halittu ko? To kuma suna inkari ga masu korewa Allah siffofi. To kaga suna tsaka-tsaki kenan. Sai ce ka qaulu Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai, kamar maganar da al-Imam Nu'aym dan Hammad al-Khuzai yake faɗi, Sheikh al-Bukhari, malamin Bukhari ne, ya ce man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara, wanda duk ya kamanta Allah da halittun shi to ya kafirta. In ka ce idan Allah irin idan mutane, to ka zama kafiri. Kafar Allah irin kafar mutane, ka zama kafiri. In ka ce Allah zai zo a ranar alkiyama kamar yadda na zo masallacin nan, to ka zama kafiri. Idan ka ce Allah na sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya kowane dare kamar yadda nake sauka daga kan teburin nan ko mimbarin nan, to ka zama kafiri, saboda ka kamanta Allah da halittun shi. Ko da ka ji an ce Allah na da ido, Allah na da ƙafa, Allah zai zo, ba ana nufin cewa waɗannan halittun, waɗannan siffofin irin na halittu ba ne. Shi ne ce duk wanda ya kamanta Allah da halittun shi ya zama kafiri. Wa man jahada ma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafara. Wanda kuma yayi musu, yayi jayayya game da wata siffa da Allah ya siffanta kanshi da ita, to shi ma ya zama kafiri. To kun ji fa, kaga an ce maka kaka kamanta Allah da halitta. To in kuma ka sake ka ce to amma tunda haka ne to Allah bayi da kafa, sai a ce ka zama kafiri. Allah ba shi da ido, sai a ce ka zama kafiri. Allah ba zai zo ba ranar kiyama, sai a ce ka zama kafiri. Walaysa ma wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan. Malam ya ce domin siffofin da Allah ya siffanta kanshi da su, da siffofin da manzan shi ya siffanta Allah da su, ba a kiransu kamanta Allah da halitta. To kun ga waɗannan kalmomin guda uku na Malam Nu'aim ko? A kansu ne ƙa'idojin malaman salaf suke gaba ɗaya. Ba a siffanta Allah da halittu, ba a korewa Allah siffofi, ba kuma a cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin siffanta kanshi da ya yi to ya kamanta kanshi da halittu. Waɗannan maganganun guda uku su ne usul a wurin ahli sunna. Kaji malami ƙwaya ɗaya ya yi su, malamin Imam Bukhari.
To sai ku gwada irin waɗannan malaman. Imam Bukhari ya ce ya yi karatu wurinsu kamar guda 1000. Kai kuma baka taɓa ganin hoton ko ɗaya daga cikin jabun irinsu ba. Kaga daga nan za ka gane. Saboda hakan kaji suna cewa hum rijalun wa nahnu rijalun, maganganu ne waɗanda suka isa suka yi su suka mutu. Kai a cikin mazaje mata masu siket ma ba a san da za a saka ka ba. Ina fata an gane, mata masu siket ba a san da za a saka ka ba. Yake cewa wa kanu idza ra'aw rajula. Ibn Taymiyya ya ce malaman farko sun kasance in suka ga mutum qad aghraqa fi nafi tashbih, yayi nutso game da kore kamantawa, min ghairi isbatin, ba tare da min ghairi isbati sifat, ba tare da tabbatar da siffofi ba. Ya yawaita cewa Allah bayi da, Allah bayi da, Allah bayi da, ba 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 ba, yana ta kore kamanta Allah da wasu halittu, amma kuma baya tabbatarwa da Allah. To sai su ce me? Kalu, sai su ce jahamiyun mu'attal. Sai su ce jahami ne, jahamiyun mu'attil, jahamiyun mu'attil. Sai su ce jahami ne, mai musu da watsi da siffofin Allah. Ku duba jama'a, a ce Allah a sama yake, sai ce Allah ba a sama yake ba. Allah zai zo ranar alkiyama, duk abin da aka faɗi sai ce ba haka ba, sai ya yi nutso wajen korewa. Amma kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ma ya yi nutso wajen kore wasu kamanceceniya, amma kuma sai ya dawo ya tabbatar. Ku duba, ya ce laisa ka mislihi shay'un. Yanzu ya yi mai, ya kai matuƙa wajen kore kama da wani abu. Laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu wanda yake irin Allah. Amma kuma sai da ya ce wa huwa sami'u albasir, kuma Allah mai ji ne mai gani ne. Sai da ya kai matuƙa wajen cewa ba abin da ya kama da Allah, sai kuma ya dawo ya kai matuƙa wajen tabbatar da wasu siffofi waɗanda kuma 'yan adam suna da wasu halittu waɗanda ke da suna ɗaya da waɗannan. To daga nan ne za ka gane ashe sunan ne na siffofin Allah da sunayen halittun Allah suke ɗaya, amma ma'anar ba iri ɗaya ba ce. In ba haka ba, ya kore gaba ɗaya kuma ya zo ya tabbatar, to ba tufka da warwara ba ce. Don haka ku fahimci wannan. Sai malam yake cewa in suka ga mutum ya kai matuƙa wajen kore siffofin Allah, wato kamanta Allah, amma ba tare da yana tabbatarwa da, don bai yiwuwa misali ka ce la ilaha kawai sai kai shiru, ka kore bauta ga Allah, ka kore abin bauta kuma baka tabbatar ba, kuma har yanzu ka zo ka ce mana kana da wani abin bauta. Dole ne muna sa ran ka ce la ilaha illallah, ba wani ilahu, ba wani abin bauta sai Allah, to ka kai matuƙa wajen korewa, ka zo kuma ka tabbatar da wanda yake shine tabbatacce. To kaga a nan ana fahimtar ka yadda Allah ne kaɗai yake da uluhiyya. To in ka ce laisa ka mislihi shay'un, ka tabbatar da cewa duk halittu babu wanda yake irin Allah. Sai kuma ka ce wa huwa sami'ul basir, amma Allah mai ji ne kuma mai gani. Kenan ka tabbatar da Allah yana da ji da gani, amma ba irin na halittu ba, kuma halittu ma ba su da irinsu. To kaga ka kai matuƙa wajen korewa, amma kuma ka tabbatar wa da Allah abin da ya tabbata. To amma in aka same ka ka kai matuƙa wajen korewa, ba ka tabbatar wa da Allah wata siffa, to sai ka ji sun ce jahamiyun mu'attil. To kun ga wannan ita ce ka'idar. Kenan yanzu ashe akwai cikin malaman Najeriya akwai jahamawa kenan, waɗanda za ga sun kai matuƙa wajen wannan. Tafsirin nan na azumi da suke, jama'a, shine yake bayyana nau'in malaman Najeriya a ilmance, a aƙidance, a hadisance, a fiƙihance, a lugance, a wayewar kai da komai. Shi yasa an kai ɗalibin ilimi ne ka rinka sauraron su. Duk malamin da yake tafsiri ka rinka saurare. Shi yasa na gaya muku da har tafiyayya nake in je in zauna kama a Bauchi. In na zauna a Bauchi, ina jin gidajen rediyon Bauchi, ina jin na Gombe, ina jin na Jigawa.
Idan na tafi na je na zauna a Kaduna, ina jin na Kaduna, ina jin na Niger, ina jin da yawa daga na Abuja ta hanyar FM ɗinsu. Yanzu duk bani buƙatar wannan, ina ɗaki na zan zauna, kowace tashar FM nake buƙata yanzu a Najeriya sai in ji ta akan intanet. Saboda haka collectively sai ka samu general idea, malaman Najeriya yaya suke ne a ilmance, yaya suke wajen bincike, yaya suke wajen kaza, yaya suke wajen kaza, yaya suke wajen kaza. To amma in ba ka yin irin wannan, gaskiya kar kai magana a kai, don za ka yi ƙarya ko kuma za ka yi musu sharri. Imamu Zahabi da ya so ya magana akan malaman duniya tun daga zamanin sahabbai har zamanin shi, littattafai ya sa 'yan kasuwa suka rinka tattaro mishi daga ko'ina a duniya ya tara su. Shine ya samar mishi da littafin Siyaru A'lamin Nubala. Inda Imamu Zahabi bai taba zuwa ba, sai ce a garin wane babban malami ne ya rubutun tarihi, suwaye suka yi kaza, sai sa duk a kawo mishi, sai ya zo ya nazari, sai ya tace. In ya zo ya rubuta, sai ka ce a garin ya rayu, saboda dama yana da ƙa'idoji na ilimin bincike. To in ya zo ya karanta, ya bincika, ya bincika, sai ka ji ya ce allamatun kaza kaza, sai ka ji ya ce kaza, sai ka ji ya ce kaza. Duk abin da ya siffanta wannan da shi, sai ka ji har 'yan garin sun amintu, saboda ya yi dirasa ilmiya, ya yi bahasi ala daw'il ilmai usul, ya bi ilimin usulul fiqh, ya bi ilimin usulul hadith, ya tsaya ya dubi abin, ya dubi mustalahu tarikh. So da haka in kana so ka fahimci wannan game da malaman Najeriya, aiki za ka yi, jama'a. Kun ga ni da na sa kaina zan yi wannan aikin, har malaman Yaraba nake zama ina saurari in ana tafsirin azumi. Ba na jin Yarabanci, amma ina zama daga abin da suke karantowa da Larabci da irin kalmomin Turanci da suke jefawa, da kuma Yarabanci na daga cikin yare masu sauƙi a yarukan Najeriya. Ban san ko kun fahimci haka ba. Yarabanci yana da sauƙi, in ka sa kanka cikin wata 3 za ka iya shi. To lazimta da nake sai in fahimci wannan malamin ya ƙware a lugal Arabiya, za ga yana yawan kawo istishahadat, yana yawan kawo kaza, yana yawan kawo kaza. In aka zo wajen fiqh fa, sai ka gan shi cewa buda'atuhu musja, kayan trader shi sai ka ga cewa duk rubabbu ne. Wajen fiqh sai ka ga bai iya ba, sai ka ga kawai yana kawo maganganu ba bai da tahqiqi. In aka zo wajen aqida, in aka zo kaza, in aka zo kaza, in aka zo kaza, wannan sai baka sai ka fahimci yaya malaman ƙasar suke. Amma kuma wannan aiki ne, in ka sa kanka za ka yi, to ka tsaya ka yi shi da gaske. Amma zai taimake ka wajen ka iya rating yaya ne yanayin ƙasar yake. To in ana so a kawo gyara ko a kawo ci gaba, ya za a yi? Abin da su Ibnu Taimiyya suka yi kenan, da suka nazarci malaman zamaninsu, suka nazarci malaman da suka gabace su, sai suka fahimci irin mustawar da ake akai, sai suka ce za su yi makaranta, za su ɗora ɗalibansu ala mustawa ta malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Tun da suka yi kuwa, wallahi ba a sake samun wani zamani da ilimi ya ɗaga irin nasu ba sai zamanin irin su Shaukani, sai da su Shaukani suka zo. Wani abin mamaki, Shaukani kuma ba cikin ahalus sunna yake ba. Shaukani ya taso cikin 'yan Shi'a ne. Karanta muƙaddimar littafin shi Nailul Autar. Amma da yake Allah ya taimake shi da tsarkin zuciya, ya karantu, sai ya iya kwata kanshi har ya zama da ya shigo cikin 'yan salafiyar ma sai ya zama shi zakara ne a cikin 'yan salafiyar, ba dan tsako ba. Al'amiru San'ani ya girma cikin 'yan bid'a, gawurtattun 'yan bid'a, amma ya iya zama, ya iya tace aƙidar shi, ya iya tace manhajin shi, ya rubuce-rubuce na fiqhu da hadisi masu kyau. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, waɗanda suka karantar da shi da waɗanda ya rayu cikinsu, kusan kaf ɗinsu 'yan bid'a ne, amma ya iya tacewa, ya iya zaƙulo kanshi daga cikinsu. Yasa gatan da su Bin Baz suka samu da gatan da su Uthaymin suka samu, ko ɗaya Albani ko ƙanshin shi bai ji ba, ko ƙanshin shi bai ji ba. Aiki ya irin aikin mazaje na da. To amma ya samar da tabaka ta ɗalibai waɗanda kuma sun tashi a bisa manhaji ko ba su tashi ba. To ba za ka iya wannan aikin ba sai ka tsaya kayan rating tukuna. Shi yasa ko ga 'yan boko suke da irin wannan, sai ga ana yawo da wata takarda, Kai ɗan kasuwan aka ce maka, "Don Allah baba, muna so ka cike mana bayani ne game da sabulu Lux." Bincike suke, questionnaire ce. Ana so, me za ka ce game da sabulu? Me za ka ce game da kifin gwangwani kaza? Me za ka ce? Kada Allah, kifin gwangwanin banza. Mutum bai hada na masara ba, kuna cewa kifin gwangwani. Bincike ake yi. Daga wannan binciken ne za ka ga an canza wa kifin gwangwanin fenti, ko gishiri ya karu ko ya ragu, ko an koma ana yin na manja madadin na man gyada. Duk daga irin wannan binciken ne. Dan boko wayo ne da shi. Kai kana nan tum, baka san abin da ake ciki ba, ana amfani da kai ana canza duniya. Ana fata an gane. Haka zaka je ka gan shi ya riƙe takarda, ya shiga cikin gona wurin masu noman tumatir, wurin masu noman kabeji, yana tambaye su, suna jin haushin shi, yana ta abin nan. Ana nan a haka ko kafin wata 5 sai su ga babu sauran kabejin, ba za su sake samun irin wannan irin ba. Sai kuma su ga an kawo musu wani abu a ce wannan shi ya fi. An yi musu wayau daga wannan binciken, an gane kaza bai da amfani, ko kaza yana cutar da mutane, ko kaza. To ilimin bincike ba a rena shi, jama'a. Idan kuna so za ku gyara Najeriya nan yanzu, ba wa'azi kawai za ku hauyi ba, sai kun yi bincike tukuna. Ku shiga zauruka, ku ɗibo ayyuka, thesis, projects, dissertations, malamai da suka yi ta bincike a jami'o'i game da ilmomi da irin su wannan wane ne, Dr. Ali Abubakar, Surkin Abubakar Tafawa Balewa, a Thaqafatul Arabiya ne ko wane ce, da wannan malam wane ne, mutumin ambassador nan namu, Malam Shehu Galadanci, da rubuce-rubucen da suka yi. Wannan dan gidan Nasiru Kabara, Karibullahi ko wane ne, shi ma ya yi dan wani littafi ƙarami haka wanda yake ɗauke da tarihin yaya malaman suke. Duk zai taimake ka, sai ka ɗauka sai ka karanta abin. Don in ka zo irin wannan fagen, magana cewa wannan ba ɗan Izala ba ne, magana cewa wannan ɗan ɗariƙa ne, bata taso ba. Don wani zai mamaki, ya za a ce Karibullahi kuma ya za a yi? Ana magana ilimi ne yanzu, ba ana magana ɗariƙa ba ne ko ana magana Izala. Ina fata an gane. Saboda haka sai ka tsaya sai ka duba. To in ka duba, kai kuma sai ka tashi sai ka yi abin da ake kira field work, albahas almaidani, wato banda bincike na kan tebur da labirari, kai kuma sai ka fara yawo ka gaya malaman suke. Shine lokacin na ƙasa Adamawa, sai a ganni na je Fufore, sai a ganni na je Gombi, sai a ganni na je Mubi, sai a ga na je abin nan, ina ne garin sa Atiku ɗin nan, Ganye, sai a ganni a Jada. Na ji labarin wani malami, sai in je mu zauna. Sai a waɗannan yara 'yan salafiya ga sunan 'yan ƙanana na Yola suna ɗage wando, suna ganin su ba za su yi magana da Modibbo na ba ma don ba ahli sunna ba ne. Sai su zo su ga Albani da suke alfahari da shi ya zo ya zauna kuma gaban wannan suna hira, sai suna jin haushi. Me Malam Albani ma yake da wannan mutsutsukakken ɗan bidi'a? Ana bincike ne, ba ku sani ba, kuma binciken amfanin shi kanku zai dawo. Ko an fahimta? Haka na rinka yawo, haka zan tafi ƙasar Katsina, zan tafi Mani, zan tafi ina ne, zan tafi wuri kaza, zan tafi Hadeja, zan je haka. Ana zama ana son ne a gane mecece mustawarsu. To daga nan ne za ka gane to me ya haifar da matsala, to ya za a yi a gyara ta. Aiki ne ja wallahi. Akwai malamin da na je na zauna wurin shi a Bidda, baya jin Hausa ko kaɗan, sai Nufanci. Ni kuma bana jin Nufanci ko kaɗan. Haka na samu wani yana interpreting. Shi kuma wanda yake fassara mini, kasan matsala, Hausa bata ishe shi ba. Sai in ya zo ya hada da Turanci, ya hada min da Hausa. Da haka muka yi hira da malamin, na fahimci abin da na fahimta na haka, saboda muna son mu gane menene mustawa, yaya iya iliminsu ya kai, to me ya haifar musu da matsala kaza. Ko kun gane jama'a? Shi yasa rubuce-rubucen Malam Adamu Ilorin ko sun taimake ni, don Malam Adamu Ilorin yana da irin wannan ɗabi'ar. Shi ya haifar da faɗa tsakanin shi da malaman Hausawa, musamman malaman Kano. Sai suka ɗauka Bayarabe ne shi mai ƙabilanci, kawai yana son ya ci mutuncin malaman Arewa ne. Wal in ka fahimci haka daga cikin maganganun shi, ba za mu hana ka ka fahimta ba. Amma mu abin da muka fahimta, yana ƙoƙarin gano mustawa ne ta ilimin suwana da suwana da suwana da suwane. To garin nan ne in yi wata magana sai a ce ya zagi malamanmu, ya ce ba su iya ba. Amma daidai lokacin da yake faɗin haka, je kaka ga me yake faɗi akan malaman Yarabawa kuma.
Sai ka ce duk ƙasar Yarabawa kuma har shi kan shi ba malami. In ya yarbo wata maganar gaba ɗaya, don wani lokacin ya zo sai ce amma fil biladil yorobawiyya fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa ma tajlisu amama ahadin illa wa tajiduhu khurafi. Sai ce in aka zo magana ƙasar Yarabawa kuwa, to wannan inna lillahi wa inna ilaihi. Duk wanda ka zauna gaban shi sai ka gane mashirmanci ne, soko ne. To sai ka ce suwa suka karantar da shi? Sokaye. To kaga ya soki kanshi kenan shi ma ko kuwa no, amma yana ƙoƙarin yayi bahasi ne, yana ƙoƙarin ya gano wani abu ne. Don haka zan iya bugun ƙirji in ce duk ƙasar Yarabawa kuma babu makaranta har yau wadda ake karatu kamar tashi. Ni zan bugi wannan ƙirjin a madadin shi in yi magana. Duk ƙasar Yarabawa kaf, ban rage ba, ba makarantar da ake caccakar ilimi, ake karatu, kauce da me suke, wace aƙida suke, amma in dai karatu ne karatu, babu inda ake kamar makarantar shi duk ƙasar Yarabawa. Makarantar tana nan Markaz a Agege. Duk waɗanda ke tafsiri ake sanya su a tashoshin Channel News ko AIT ko wace ce, waɗannan tashoshi da suke yi na suke ɗauko tafsiran Yarabawa, ba inda za ka ga ana tafsiri daƙiƙ al'ilmi da Yarabanci ko da Turanci irin makarantar shi, babu. To sai ka koma ka yi tunanin wancan abin, wancan bahasin ne. So ba a bahasi, malamai masu bahasi ba aikin banza suke ba, ba daɗi mota ne suke yawo suna zama suna rubuce-rubuce suna abin nan. Abin da su Ibnu Taimiyya suka yi kenan, so gano a nahawu ya ake, a balaga ya ake, a usulul fiqh ya ake, to me ya haifar da lalaci, to ya za a yi a gyara. Haka ake bincike, haka ake bincike. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, mu dawo karatu. Malam yake cewa wa hadha kathirun jiddan fi kalamihim. Zaka samu irin wannan da yawa ƙwarai da gaske a cikin maganganunsu. Duk wanda suka gane yana kore ainihin wato kamanta Allah da wani, amma baya tabbatarwa da Allah siffofin da Allah ya tabbatarwa da kanshi, baya tabbatarwa da Allah siffofin da manzon Allah ya tabbatarwa da kanshi, to sai ka ji sun kira shi jahamiyun mu'attil. To ina son ku gane, sai Ibnu Taymiyya ya ce wannan akwai da yawa a cikin maganganunsu, wato suna yawan faɗin wannan magana akan yan bid'a kenan, su ce jahamiyun mu'attil, jahamiyun mu'attil. Fa innal jahamiyata, malam ya ce domin jahamawa, wal mu'tazilata, da mu'tazilawa. Jahamiya su suna ta'awili ne na siffofi galibi, mu'tazilawa kuma suna inkarin siffofi ne. To waɗannan guda biyun, da masu ta'awili da masu musu, ilal yau, har zuwa yau ɗin nan da muke ciki. To Ibnu Taymiyya yana magana karni na bakwai kenan, yau kusan shekara 600 da wani abu, ya ce har zuwa yau, yusammuna man athbata shay'an min as-sifati mushabbihan. Da jahamawa da mu'tazilawa, duk wanda ya tabbatar da wata siffa ta Allah ko, sai su ce mishi mushabbih, mai kamanta Allah da halittu. Kaziban minhum waftira'an, amma wannan ƙarya ce suke da ƙirƙira. In ka ce Allah yana da hannu, sai su ce maka tashi ka ba mu guri, mai kamanta Allah da halittu. To amma a cikin Qur'ani Allah ya ce yana da hannu ko bai ce ba? To amma kai da ka faɗi kuma kaga shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce ƙarya ce kawai suke maka da ƙirƙire. Hatta inna minhum man ghala, kai daga cikin ma jahamiya da mu'tazila ko akwai wanda ya zaƙe, waramal anbiya a salawatullahi wa salamuhu alaihim bidhalika, ya jefi annabawa da cewa annabawa ma mushabbihai ne, annabawa ma suna kamanta Allah da halittu. Hatta qala Thumamatu ibn Ashras, har wani shaidani mai suna Sumamatu dan Ashras, sunan uban nashi ya bi shi, Ashras, kamar ka ce almubazzari, fitsararre. Ina fata an gane. Gashi nan a ƙasa ga tarihin Sumamatu ibn Ashras Abu Ma'an Annumairi Albasri, mutumin ƙasar Basra ne, min kibaril Mu'tazila, yana daga cikin manyan Mu'tazilawa, bal min ghulatihim, kai ba ma manyan su ba, a daga cikin masu zaƙewarsu, waɗanda suke zaƙewa. An gane? Turwa anhu ba'dul aqwal, ana ruwaito wasu maganganu daga gare shi, aljasmiya ko aljismiya, aljasima, munana.
Munana, jasim, munanan maganganu. Ka ƙaulihi, kamar yadda aka ce ya ce: "Almuqalliduna min ahlil kitab wa abadatil awthan la yadkhuluna an-nar." Almuqalliduna min ahlil kitab, masu takalidanci, wato jahilai daga cikin Kiristoci da Yahudawa, da jahilan masu bautar gunki waɗanda suke bi ba da ilimi ba ko, sai ce la yadkhuluna nara, ba za su shiga wuta ba, bal yasiruna turaban, za su zama ƙasa ne. Amma man mata musliman, amma duk wanda ya mutu musulmi, wa huwa musirrun ala kabiratihi, ya doge akan zunubi da yake yi babba, khullida finnar, to zai dawwama a wuta. Kun san me ya bayyana a nan? Mu'tazilanci. Mu'tazilanci na daga cikin aƙidarsu shine dawwamar da musulmi mai aikata zunubi a wuta, cewa kana shan giya ka mutu, to in ka shiga wuta ba fita. To aƙidar ce nan take tasiri. Kaga ya ce fa Kirista da Bayahude, in dai muƙallidi ne kawai bi yake, irin 'yan matan ƙwaya ɗin nan waɗanda an ce za su ce hallelujah, hallelujah, su daga tuta kawai, ba su san komai ba. Wa minhum ummiyuna da Allah yake cewa. Sai ce waɗannan in sun shiga wuta ba za su dawwama ba. Ai ba shiga wuta, afwan, ba shiga wuta. Kawai Allah zai mai da su kunu turaba ne, za su zama ƙasa. Amma musulmin da ya mutu yana shan giya ko yana zina, sai ya ce wannan in ya shiga wuta ba zai fita ba. Kaga aƙidar mu'tazilanci. Wa anna atfalal mu'minina, kuma 'ya'yan muminai, yasiruna turaban, za su zama ƙasa ne. In ka ce ina hadisin Bukhari da ya nuna cewa aljanna za a kai su har da 'ya'yan kafirai ma da ba su balaga ba, zai ce a ƙasa za su zama kawai, kunu turaba ne, saboda babu hisabi a kansu. Ila gairi zalika min al-aqwali shani'a, da dai waɗansu maganganun mamuna na waɗanda yake faɗi. Qala anhu Ibn Qutayba, bari ka ji abin da al-Imam Ibn Qutayba ya faɗi game da wannan Thumamatu dan Shiras, dan Ashras. Yace: "Thumma nasiru ila Thumama", sannan kuma sai mu koma kan Thumama. Ina son ku gane jama'a, don abin da kullum ake aibanta mu da makamantanmu kenan, cewa wai me ruwan su Albani game da malamanmu na Najeriya ne suke faɗin kaza, suke faɗin kaza. A'a, in dai ka shiga cikin ɓangaren aƙida, in dai ka shiga cikin babi na jarhu wa ta'dil, za ka rinka magana dangane da mutane kuma kana ambatan sunansu. Sai dai abin da ake ce maka, ka ji tsoron Allah. Na farko, ka yi da ilimi. To me ilimi? Shine yaƙini. Kar ka faɗi abin da baka tabbatar ba game da wani. Na biyu kuma, duk abin da za ka yi, ka rinka duban abin da idan adalci, bi gaddin nazar aƙida ku ɗaya ko ba aƙida ku ɗaya ba, amma ka rinka tsaya kana duban abu. Waɗannan mutanen da ake magana a kansu ba, kar ku ɗauka 'yan daba ne masu ainihin tsayawa can suna iskanci a bakin agwaro. Malamai ne masu rawani, suna da mabiya. Amma kaji Ibnu Qutayba me yake cewa? Ya ce bari kuma mu koma kan Sumama. Kamar yanzu ka ce to bari kuma mu koma kan Ɗahir Bauchi. Ko kun fahimta jama'a? Bari mu koma kan Sumama. Fanajiduhu min riqatid din, sai mu same shi saboda ƙarancin addini, wa naqsil islam, da kuma na ƙasan musuluncin shi, wal istihza'i bihi, da kuma izgilanci da yake wa addinin musulunci, wa irsali lisanahu ala ma la yakunu ala mithlihi, wa irsali lisanahu, wa irsalihi lisanahu, da kuma sakin shi da yake ga harshen shi, ala ma la yakunu ala mithlihi, ya saki harshen shi ala ma la yakunu ala mithlihi, ga irin abubuwan da irin shi bai kamata ya saki harshen shi a kai ba. Sai mu same shi rajulun ya'rifu Allah, haka ne? Ala mithlihi, rajulun ya'rifu Allah wa yu'minu bihi. Wato magana ce yake, kaga yana sakin harshen shi a bisa mutumin da bai kamata a ce irin shi ya saki harshen shi a kai ba, don za ka same shi yana sakin harshe a bisa mutumin da ya san Allah ko Kuma ya yi imani da shi. Na'am.
Ina ce wannan shi ne asalin ismu ala ma la yakunu irsali lisanahu ala ma la yakunu ala mithlihi rajulun ya'rifu Allah wa yu'minu bihi.
Me kake nufi?
Wato yana sakin harshe irin sakin harshen da bai kamata a ce mutumin da ya imani da Allah yana yi.
Oho, eh, na'am. Wa irsalihi lisanahu ala ma la yakunu ala mithlihi rajulun ya'rifu Allah wa yu'minu bihi. Haka, wato da irin yadda yake sakin harshen shi a bisa irin yadda bai kamata a ce irin shi ne yake yin haka ba. Ma'ana, mutumin duk da za a ce ya san Allah, ya yi imani da Allah, to bai kamata a ce irin shi ne yake sakin harshen shi a bisa yana irin waɗannan maganganun ba. To waɗanne irin maganganu ne? Ka ji daga cikinsu, za kuma ka zo ka ji manyan. Wa qala anhu Ibn Hajar, Ibn Hajar kuwa bari ka ji da ya zo cewa yake: Sumamatu ibn Ashras, Shumamatu dan Ashras, min kibaril Mu'tazila, yana daga cikin manyan Mu'tazilawa, wato 'yan ƙalaƙato. Wa min ru'usid dalala, yana daga cikin jagorori na ɓata. To kaga Ibn Hajar kenan fa, wanda shi ba salafi ba ne ma, amma da yake ya faɗo cikin malaman jarhu wa ta'dil. Dan zaka samu yanzu akwai mutanen da ke sukan mu cewa mu 'yan salafiya mu ne kaɗai muke magana dangane da mutuncin mutane. To amma ka san abin da zaka ce wa mutum? Je ka yi karatu irin abin da muka karanta, ka dawo bayan wata 3 mu ji yadda zaka kasance. Ina son kusan cewa uzurin da dama daga cikin waɗanda ke sukan mu ko ba su karanta abin da muka karanta ba, ba kuma cewa muke mun yi karatu ba, a'a, amma abin da muke cewa su daure su je su yi karatu irin abin da muka karanta. Bayan lokaci ka zo ka ga yadda sai sun fi mu wauta, don su dama ba su da clutch. An fahimta jama'a? Shi yasa na gaya muku wannan maganar da jimawa, nake cewa abubuwan da muka sani muke bin jama'a sannu a hankali. Waɗanda ke sukan mu cewa muna ƙwaƙulo sababbin abubuwa, in su suka san su, to ba za su bar jama'a su zauna lafiya a ƙasar nan ba. Yanzu akwai abubuwa da yawa muna cikin karatun nan sai in gani sai in kau da kai, ba lokacin in fasa wannan magana ba ce ba, amma sai a ga na cika zaƙewa. To ana nan wani daga cikin su ran da shi ya gano irin wannan sai ka ji ya fasa ta, kuma ya nuna cewa ba abun ma da za a yi gaba ɗaya sai wannan shine addini. Mu kuma sai mu kau da kai, muna ganin cewa a wannan maganar dan an rasa ta a yanzu ba a rasa komai ba, a ci gaba, don ana gini ne yadda za a kai ga inda in an faɗe ta za ta iya zama. Amma shi ba ruwan shi. To daga nan sai ka gane ashe ma ta wani ɓangaren ko rufin asiri ne da aka samu malaman ƙasar ba sa karatu. Malam Abubakar Gumi ya daɗe yana faɗa mana haka. In aka je wurin shi da rikici sai ya ce ba komai, ya nuna kuna karatu ne, da ba kwa karatu ba za ku yi wannan rikicin ba. Ya yi ishara haka kenan, wato in ka ji ana cece ku ce, to karatu ake. In ba a karatu fa, kowa kan shi na tukunya, duwawun ne ke waje, shikenan. Saboda haka haƙiƙanin al'amari, da a ce malaman ma karatu suke, to yadda ba su da lasi, ba su da inshora ɗin nan, to kuma suka saki baki kuma sai ka ji abin ya zama rikici. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Akwai wani sakatare ne na ƙungiyar Izala a garin nan. Lokacin da muka haɗu da shi wani lokaci a Kano a bisa wata munasaba ta karatu, a lokacin ne muka ji labarin irin yadda makirci da suka yi ta mana, da irin yadda yake aibanta mu, da irin yadda yake kaza, da irin yadda yake kaza. Wata rana sai leƙo ɗakin mu a cikin makaranta, sai ga littafai, sai ca, "Kuna sai da littafai ne?" Sai muka kalli junan mu kawai, sai muka yi dariya. "Shigo mana." Sai ya shigo. Kawai shi littafan ne suka bashi mamaki. Wannan littafai ne fa a ɗakin ɗalibi kawai wanda yake jefar da tsohuwar katifa ya kwanta. Wai yana mamaki, "Kuna sai da littafai ne?" "A karatu ne." "Karatu? Eh, kuna nufin duk waɗannan littafan karanta kuke?" Kawai mun kai ta kallon shi muna dariya. Amma a nan Zaria kuma fa shine ake sa ya miƙe duk Juma'a ya nema na raddin abubuwan da muke faɗi. Shine ni sai na iya ƙarfin hali a lokacin na ce, "Abubuwan nan da ake sa ka kake mana raddi, Ai nan ne muke karanto su. Ka shi bai taɓa ganin littafi haka ba. Shi kawai ya zama overwhelmed, ya zama carried away, ya rikice. Me biyo baya? Sai Allah ya bashi nasara, sai je jami'ar Islamiyya. Ranar sai na je na same shi a ɗakin shi, ya tara littafai dam a Madina. Na ce, "Kana sai da littafai ne?" Sai dariya. Kun san abin da ya gaya min? Sai ce ya rantse da Allah ba zai taba zama a Zaria ba. Na ce, "Me yasa?" Ya ce in ya da Zaria akwai bala'i. Haka yake, za a yi bala'i. Na ce, "Shi da waye?" Ce wallahi shi da mutanen nan da suka sa shi ya ta za a yi bala'i, don yanzu ya yi karatu. Sai na ce, "A kai kaga duk wannan abin kai da kake cewa ka karanta, mu tun shekara 20 mun karanta, amma ba a yi bala'i ba." Ya ce ai shi wallahi za a yi bala'i, don haka ba na haka da ya dawo wallahi bai zauna Zaria ba ko sati guda, har yau bai a Zaria ba, ya gaba yana can wani gari. Ya ce wallahi saboda sun ci amana shi, zaunar da shi za su yaɗaka kawai su ce ya zo ranar Juma'a ga abin da suke so, kawai ya soki abin. Zai zo, yaro ne sa'an mu a lokacin nan, yana da baki, za a saurare shi. Shikenan sai a ce yawa ga yaro dan uwansu ma ya fito yana ƙaryata su. Kawai za a zo a ce ƙarya ne, mu ba mu yarda da wannan ba, duk duniya ba inda aka faɗi wannan, ƙarya ne. Mutane kuma su ta jin daɗi suna kabbara, yawwa ana cin uban suwa ne. Shikenan, tunda addini ya zama daba. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi da na je na same shi inda ya kafa masallaci da makaranta, sai da ya keɓe ne yake gaya min wata magana, ya ce wallahi ya so inda ina da sarari in zo in sa musu karatu a wurin nan. Sai na ce, "Kai ɗin wane?" Ya ce wallahi kuwa. Na ce wallahi babu sarari. Almuhim kenan, a lokacin da aka ɗauke shi aka daidaita shi a sahunmu, kaga shi bai san kanshi ba, kuma bai san mu ba, kuma bai yi karatu ba. A lokacin da ya karatun abin da mu kuma mun karanta shekara 20, shi kuma cewa yake za a yi bala'i. To mu kuma da mu kuma sai mu zama bom kenan, tunda shi yau ne ya karanta yana cewa za a yi bala'i, mu kuma shekara 20 mun san wannan abin. Shi yasa muka taɓa haɗuwa da su Malam Abba Koki daga Kano, muka haɗu a Gusau wata rana muke magana. Wallahi sai Malam Abba Koki sai ya faɗi irin wannan magana, sai na ce Allahu akbar, kaji yadda gaskiya take. Malam Abba Koki ya ce abin da muka sani muke bin mutane sannu sannu, idan da waɗannan wawayen ne suka sani, wallahi da tuni sun rikita ƙasar. Muna bin mutane ne sannu akan hankali har sai lokacin da abin ya zo. Wani lokacin ma muka tashi sai mu gutsuro abin da siffa adabiya kawai, sai mu je hota kamar raha, a ɗan yi dariya, abin gaske ne kuwa, yaya ne, kawai sai a wuce haka. Sama sai a tafi a hankali. Ba ganin Malam Bakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, wata rana ana karatu sai ya ce ai salatu tunajjina ba sunna ba ne. Sai wani ce eh, sai malam ya ce a ci gaba da karatu. Ce a ala gaba ta malam ya ce a ci gaba da karatu. To kaga shi malam tintin ya san wannan abin da kuke shirme ne, amma kuma gashi kullun da shi ake rufe karatun shi. Kullum aka zo rufe karatun shi wannan tsohon da salatu tanajjina yake yi. To amma kuma kajiran na mala ya jefa abin bom, tuni ya san shirme ne ashe, amma kau da kai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan shaidanin gashi Ibnu Hajar da yake ya karantu yake cewa wannan yana daga cikin manyan mu'tazilawa kuma yana daga cikin shugabannin bata. Intaha. Wa tuwfiya sanata 213, shekara ta 213 ya rasu. Wa ilaihi tunsabu firqatu thumamiyya. In ka ji ana cewa wasu ƙungiyar mu'tazilawa thumamawa, to shine shugaban su, min kibari firaqil mu'tazila, daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin mu'tazilawa. Mala ya ce ka karanta littafin Fadlul I'tizal wa Tabaqatul Mu'tazila, shafi na 272. Kai da jin wannan littafin ka san waye rubuta shi, ba mu'tazile ne. Kaji yana cewa falalan mu'tazilanci. Sannan da littafin Ta'awilu Mukhtalaf hadith na Ibn Qutayba, shafi na 35, da kuma Tarihu Baghdad, da kuma littafin Siyar A'lam an-Nubala, da littafin Lisanul Mizan, da kuma littafin Alfarqu Bainal Firaq, da kuma littafin At-Tabsiru fi Din, Da littafin Alfisal na Ibn Hazmin, da littafin Almilal wa Nihal na Malam Abdulkarim Shaharu Satani. To kun ji dai littattafan da zaka karanta waɗanda zaka samu cikakken bayani akan wannan shaidani Ibnu Ashras. To bari mu koma sama ka ji maganganun da kuma aka ɗibo daga gare shi ɗin, a inda malam yake cewa hatta qala Thumamatu ibn Ashras, har ma sai da ta kai Thumamatu ɗan Ashras min ru'asa'il Jahamiyya, wanda yake ɗaya daga cikin jagorori ne na Jahamawa. To ka gani, kamar yadda na taɓa muku a baya a karatun baya, nan an ce shugaban Jahamiyya, can an ce shugaban Mu'tazilawa, duk shi ɗin ne. Saboda kamar yadda na faɗa muku, haka za ka samu malami a Najeriya jahami ne, mu'tazili, gobe kuma aka je wurin wani taro sai ka ji ya bayyana cewa rafidi ne, kamar Maraya. Yanzu wancan Maraya na Kaduna, kowa san shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa kuma wanda yake da ta'assubanci akan ɗariƙar shi ta Tijjaniya. Ran nan da aka je wurin taro kuma garam sai bayyana cewa ɗan Shi'a ne, sai gashi da aƙidar Shi'a. Haka duk 'yan bidi'a suna da zumunci da junansu wajen aƙida. Ina fata an gane. Kana nan wata ran sai ka ji Zakzaky yana kare wasu ƙa'idoji na ɗariƙu. Kun manta lokacin da na je Rediyo Najeriya Kaduna muka yi program akan Boko Haram, sai ga Zakzaky ya sa wani yaron shi ya yi rubutu akan wannan zaman da muka, yana nan an yi publishing a intanet, yana kare waɗannan maganganun na Boko Haram, har yana cewa an kira wani sakare daga Zaria yana magana a kansu, mutanen da kaza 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 kaza. To yanzu shikenan kuma ya zama Boko Haram. A duk ɗan bidi'a suna da alaƙa da junansu, saboda yana fargabar in ya bari aka gama rusawa na to gobe kuma shine. Don haka da an tayan ma ɗaya duk sai su tashi kamar zakaru. Malam yake cewa ɗaya daga cikin shugabanni na Jahamawa, gashi ne yake cewa lafzul Jahamiyya, dan nan ɗin ma kaka ruɗe, sai ce lafazin Jahamiyya qad yutlaqu ala kulli man attala sifat, duk wanda ya watsi da siffofin Allah ana faɗin kalma akan shi kai tsaye, au ba'daha, ko wasu daga cikin siffofin. Kaga yanzu duk wanda ya ce bai yadda Allah a sama yake ba, sai dai a ce Allah yana ko ina, to zaka iya ce mishi jahami. To kaga Sharu Sale jahami ne, kaga Dahiru Bauchi jahami ne, kaga su Qaribul Lahi da su Kasiyuni dukkan su jahamawa ne. To ka gani, fa yutlaqu ala al mu'tazila jahamiyya, dan haka mu'tazilawa ana itlaqin jahamanci a kansu bi sababi ta'tili sifat, saboda watsi da siffofi. Wato bari ku ji asalin bambancin. Jahamawa suna cewa Allah bai da siffa gaba ɗaya. Ai Mu'tazilawa suna cewa Allah bai da siffa gaba ɗaya, Allah bai da siffa. Rahimun sunan shi ne, sai su ce bila rahama, amma bai da siffar rahama. Ko kun fahimta? To su kuma Jahamawa suna ta'awili ne, in aka ce hannun Allah sai su ce ƙarfin Allah. Su ko Mu'tazilawan aka ce Allah na da hannu sai su ce kada a ce Allah na da hannu, sai a ce mai su ce kada a ce kawai Allah na da hannu. Allah sami'un ne, sai su ce kada a ce sami'un ne. Don haka waɗannan suna ta'awili, waɗannan suna musu. To sai malam yake cewa ita kalmar Jahamiya ana faɗinta ga wanda yake musun siffofi gaba ɗaya. Kaga wa kenan? Ba mu'tazali ana iya ce mishi jahami. Haka kuma wanda yake musun wasu daga ciki, kaga shi ma me kenan? Ba mu'tazali ana iya ce mishi jahami. Don haka sai yake cewa fa yutlaqu ala al-mu'tazila jahamiyya bisababi ta'til sifat, saboda watsi da jahamawa suke yi da ko siffofin Allah, to ana iya gaya musu a ce musu ainihin jahamiyya. Mu'tazilawa saboda watsi da suke da siffofin Allah ana iya ce musu jahamiyya. Wa aidan yutlaqu ala al-asha'ira. To haka nan Ash'ariyawa ma, waɗannan masu tauhidin ku na alwujud wal qidam wal baqa'u wal muhalafatu, waɗannan ma ana itlaqin jahamiyya a kansu bi sababi ta'tili ba'd sifat, saboda su kuma suna watsi da wasu siffofi.
Don za ka samu duk wanda yake karatun alwujudu wal qidamu ya yadda da sifatu sam'iyya ne as-saba'a, amma bai yadda da sifatul khabariya ban. Aka ce Allah na da kafa, zai ce a'a, amma zai ce ya yadda Allah sami'un basirun qadirun wa muridun, duk zai ce ya yadda da waɗannan. Ya yadda Allah alhayyu ne, ya yadda Allah kaza, amma da zato musu da yake na wasu siffofi. Ko kun fahimta jama'a? To a ka'ida ya tabbatar da cewa Ash'ari ma za a iya kiran shi jahami. Amma musammal jahamiya umuman, amma shi sunan jahamiya a dunkule, fala yutlaqu fil ghalibi illa ala man ankara jami'a sifati wa al asma'i wa sifat. Ba a itlaqin sunan kai tsaye asali sai ga wanda yake inkarin dukkan sunaye da sifofin Allah. Wa khasatan idza utifa al ismu al jahmiyya ala al mu'tazila wal asha'ira, ka an yaqulu al jahmiyya wal mu'tazila wal asha'ira. Musamman idan aka haɗa sunan jahamawa da mu'tazilawa da asha'ira. In ka ji an ce da jahamiyya da mu'tazila da asha'ira, to anan abin da ake nufi da jahamiyya ko waɗanda ke inkarin dukkanin sunaye da sifofin Allah. Saboda haka ku kiyaye abin da wannan ta'alikin yake so kawai ya nuna mana, tarayya da suke da junansu a wajen sunan. Saboda me? Ku kiyaye, idan kai musun sallar la'asar daga cikin salloli kaɗai, ka ce sallar la'asar ce baka damu da ita ba, ai baka yadda da ita ba, ƙarya ce. A wurin malamin fiƙihu, da kai da wanda ya ce shi kuma la'asar da magariba ne bai yadda da su ba, a wurin malamin fiƙihu duk ɗaya kuke. A wurin malamin fiƙihu duk ɗaya ne da wanda ya ce bai yadda da dukkanin sallolin ba. Ba za a ce a to tun da dai wane uku ne bai yadda da su ba, ya yadda da biyu, to a rage mai sunan. A duk ɗaya ne kawai. Saboda haka in ka ce baka yadda da sunaye da sifofin Allah gaba ɗaya ba, za a iya kiranka jahami. Idan ka ce baka yadda da wasu ba, za a iya kiranka. Idan ka yi ta'awilin wasu, za a iya kiranka, saboda duk lazimin abu ɗaya ne kawai. Jama'a, kun fahimci wannan? Mala ya ce unzurul fatawa, ka duba fatawa ta Ibnu Taimiyya, mujalladi na 3 shafi na 99, da mujalladi na 6 shafi na 55, da shafi na 358, da kuma ar-risalatul madiniya ko madiniya a tahqiqul Walid al-Furyan. Asalin wannan risala tana cikin Majmu'ul Fatawa ne ta Ibnu Taymiyya, ko kuma Majmu'atul Fatawa al-Kubra ta Ibnu Taymiyya, ar-Risalatul Madina. Sai wannan malamin ya ɗauke ta ya ta hakikin ta shafi na 36. To ina ganin karatun yau ya watsake mana wasu rigingimu da yawa, waɗanda yau ka ji mun ce wannan jahami, gobe ka ji mun ce kuma shi ɗin nan mu'tazili, jibi kuma a duk tana iya gaskatuwa a kan shi. Ko an fahimta jama'a? To sai mu dawo, har yanzu fa ba a karanta maganar wannan Sumamatu dan Ashras ɗin ba mai muni. Malam ya ce ga abin da Sumamatu ya kai matuƙa wajen cewa, ya ce salasatun minal anbiya'i mushabbiha. Ya ce kai annabawa guda uku su ma suna kamanta Allah da halittu. Kaji fa, annabawa guda uku su ma mushabbiha ne. Musa, ya ce Musa mushabbihi ne, haithu qalat, inda ya ce in hiya illa fitnatuka, in hiya illa fitnatuka, ai ba komai ba ne, fitinar ka ce. To yanzu fitina siffa ce ta suwa? Ta halittu. To gashi ya danganta Allah ga fitina, sai ce Musa mushabbihi ne, ya kamanta Allah da wata siffa ta halittu. Wa Isa haithu qala, da kuma Isa inda ya ce ta'alamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin nafsi na, raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin nafsinka ba. Sai ce Isa ya ce Allah na da nafsu, kuma ya ce shi ma yana da nafsu, don haka Isa mushabbihi ne. Wa Muhammadun, ya ce Annabi Muhammadu ma mushabbihi ne, haithu qala, da ya ce yanzilu rabbuna, Ubangijinmu na sauka. Sauka asiffa ce ta halittu. To tunda Annabi ya ce Ubangijinmu na sauka, shi ma mushabbihi ne. Gashi na mala ya ce qaulu Sumama Ibnu Ashras. Kaga wannan magana ta Shumamatu dan Ashras wadda Ibnu Taimiyya ya kawo, ya ce lam a'thur alaihi, ban gano inda Ibnu Taimiyya ya ɗauko ta ba.
Wa bi ma'anahu, sai dai akwai irinta, ruwiya an Ibn Abi Dawud, an Ibn Abi Du'ad. Na'am, an ruwaito da daga Ibn Abi Du'ad. Zakarahu Zahabi, Zahabi ya ambace ta fi kitabihi Al'ulu lil Ali al-Ghaffar, shafi na 140, min tariq Ibn Abi Hatim fi kitabihi Ar-Radd ala al-Jahamiyya. Shi ma Imam Zahabi ya samo ta ne ta hanya Abdurrahman dan Abi Hatim Razi, littafin shi mai suna Ar-Radd ala al-Jahamiyya. Muna da hujjar mu ci gaba da danganta wannan magana kai tsaye zuwa gawa, zuwa ga Sumama, saboda gata Ibnu Taimiyya ya kawo ta a cikin wannan littafin. Cewar da shi Profesa Tuwaijiri bai gano maganar ba, baya nufin bata. Don na san wasu daga cikin ɗaliban ilimi sukan ainihin yi irin wannan kasassabar, in wane ya ce shi bai gani ba, in dai da shi za ka yi kwaikwayo, to kai kuma kaka je ka ce babu, sai ka ce kai ma wane, to kai bai kamata ma ka ce baka gani ba, don kai lasta min al'iri wala min nafir. Kamata ya ka ce malama ne ya ce bai ga magana ba, ko ka ce malamai sun ce sun bincika ba su gano ta ba. Ina fata an gane. To amma kar ka ce kai babu, sai dai ka ce a malamai dai sun yi bincike ba su gano ta ba. To amma ita wannan magana kaka je kai mata wannan tasarrufin, tunda har Ibnu Taimiyya ya faɗe ta. Ibnu Taimiyya kuma mutaakhiri ne wanda yake nakaltowa daga ƙudama'u. To babu shakka ta cancanta, kana da yancin ka danganta ta kai tsaye zuwa gare shi. Amma in ka zo sai ka ce Ibnu Taimiyya ne ya faɗi daga gare shi, sai ka tsaye da kanka kai ga Ibnu Taimiyya. Ina fata an gane. Wa hatta inna jullal mu'tazila, malam ya ce kai bari ka jima, dukkanin mu'tazilawa ko dukkan mu'tazilawa, tudkhilu ammatal a'imma, suna shigar da dukkanin limaman musulunci, ha? Misla Malikin, kamar Malik, wa ashabihi, da almajiran shi, wa Thauri wa ashabihi, wal Auza'i wa ashabihi, wa Shafi'i wa ashabihi, wa Ahmad wa ashabihi, wa Ishaq ibn Rawiya wa Abi Ubaidin wa ghairihim fi qismil mushabbiha. Dukkanin mu'tazilawa suna cewa waɗannan ma mushabbihai ne. To kai in ka fahimci wacce magana daga Sumama, me za ka yi mamaki? Annabi Muhammadu ma ya ce mushabbihi ne, to me ya rage? To kuma wannan karatun shine zai ɗauki wani salo wadda za mu zo mu ci gaba da tattaunawa yanzu. Duk wani suna da ɗan bidi'a ya gaya maka, karka damu, karka damu, don zalika mablaguhu min alhawa. Iya sunan da ya faɗa maka ko iya abin da zuciyar shi ta karanta mai game da kai kenan. So da karka taɓa damuwa. Amma an ka ce za ka damu don ɗan bidi'a ya ce kai kaza ne, don ɗan bidi'a ya ce kai kaza ne, don ɗan bidi'a ya ce kai kaza ne, to wannan aiki bai ƙare maka ba. Gashi ya ce wa qad sannafa Abu Ishaq Ibrahim ibn Uthmana ibn Dirbas ash-Shafi'i juz'an asmahu Tanzihu Shari'a anil Alqab shani'a. Wani mutum ne daga cikin mabiya mazhabin Imamu Shafi'i ya rubuta littafi wanda ya sanya wa littafin Tsarkake Shari'a game da laƙubba ko sunaye munana. Wannan malamin ga cikakken sunan shi, Ibrahim dan Uthmanu dan Isa dan Dirbas, Abu Ishaq Jalaluddin Almarani Alkurdi Almisri. Qala anhu Zahabi, al-Imam Zahabi ya ce game da shi: kana arifan bi mazhabi Shafi'i, masani ne game da mazhabin Shafi'i. Wa kana khayyiran, mutumin kirki ne, salihan, mai nagarta, zahidan, mai taka tsantsan da duniya, qani'an, mai gamsuwa da abin da ya samu, muqillan, wato mai haƙuri da kaɗan, muqbilan ala sha'anihi, al'amarin shi kawai shi ya dame shi, baya daka rawar wani, tashi kawai yake dakawa. Tuwfiya bainal Hindi wal Yaman, ya rasu tsakanin ƙasar Indiya da ƙasar Yaman, sanata 622 wa 600, shekara ta 622, walahu 50 sana, a lokacin shekarun shi 50 a duniya. Siyaru Alamin Nubala. To kullum kana karanta tarihin waɗannan gabza gabzan malaman, sai ka ji an ce ya rasu shekara 50, sai ka fara gwadawa, yanzu kai shekara ka nawa? 43, saura 7 ka ci ka tashi. To kai ka kai a ce maka nan da shekara 7 a ce maka al'imamul allama alkhayyir kaza? To daga nan za ka gane da matsala ta same ka da zamaninka.
Don duk waɗannan malaman da kake ji ba shekara 1000 suka yi a duniya ba fa, shekara 40 ne, shekaru 50, wani 32. To kai yanzu shekara ka 45, ka ji an ce mai Taisirul Azizul Hamid shekarar shi 32 ya rasu. To amma an ce kuma a zamanin shi babu malami kamar shi, shekara 32. To ƙaninka kenan. To kai kan sai ka fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a kanka, tunda kai ka wuce wannan lokacin, baka ji ƙanshin ɗalibai masu karambani ba ma, balle mujtahidai. Ko kun fahimta jama'a? To amma kar ka ga laifin kanka, yanayin inda ka tsiro ne. Mai yiwuwa da ka tsiro a irin wancan zamanin kai ma da haka. To sai ka fara tunani, amma su ma wasu ne suka zo suka yi aiki a kansu, wasu ne suka yi aiki. To ku kuma yanzu wani aiki za ku yi 'yan bayan ku su zama ba haka ba? Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wajejen Dir'iyya, wajejen Najar, wajejen Riyadh ta yanzu, wani malami ne shekaru kamar 100 da ta wuce, shi kuma aikin da ya sai zo sai ta gina makarantu. Shikenan galibin malamai da suka tashi, malaman su Bin Baz, su ne 'yan waɗannan makarantun. A yanzu sai duk inda aka tashi ana faɗin alheran da ya samu a ƙasar Saudi Arabia, sai a ce aikin da wane ne da ya je ƙauyuka, ya je ta gina musu makarantu, yana ta bi yana aje musu malamai ana karantar da su. A cikinsu ne su Ibnu Ibrahim suka fito. Ibnu Ibrahim kuma malamin Bin Baz ne. Sai ake cewa to kaga irin wannan alherin ne. To abin da ake cewa yanzu, wani aiki za mu yi domin samar da wata al'umma nan gaba wadda ba irinmu ba? Yanzu mu nan dukkan mu jira muke a gama karatun nan mu fita mu zauna gaba makaranta muna gulma. Dukkan mu jira muke a yi marmaza a gama karatun. Yanzu ga kana ta gyangyaɗi, gyangyaɗin kuma mai zafin tsiya, kayi kayi ya ya tafi, amma da an tashi karatu sai ka ji ka watsake, kana zaune nan kana gulma. To sai kai tunanin, to matsala ta faru a kanka, ya za a yi a samu wani wanda ba irin ka ba nan gaba? Ina fata an gane, shine matsalar. Allah ya kiyaye. Mu tsaye da karatun a nan, sai an zo mako na gaba, a sai an zo gobe sai a ci gaba da karatun nan insha Allah. Amma muna so kowa ya tsaya, maza da mata, saboda za mu tattauna taron iyayen yara waɗanda galibin ku ta ɓangaren maza ko ta ɓangaren mata iyaye ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Na duk sai su shigo.